Muna samun ma'aikata kusan 10 a sati, amma ba wanda ke tsaya, duka guduwa suke saboda mugun hali irin naki, saboda sun san ki azzaluma ne, macuciya. Da CCTV camera shagunan ba ɗaya ba har guda biyu, kuma da ke zancen abaya guda biyar. Anty Rahama, kin sa abaya biyar bai bata ba. Abaya an siya, an sa kuɗi a account ɗinki. Mistake ɗaya da muka yi, ba mai recording ba. Kuma kika tambaye muka ce mun yi kuskure, ba mai recording ba.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda rigima ya ɓarke tsakanin Rahama Sa'idu da ita da yaran shagonta. Inda yarinyar shagon nata ta fito wato kafafen sada zumunta take tura mata saƙo, duba da yanayin ta ƙi ɗaga wayarta ko kuma ta ƙi buɗe saƙonta. Hakan ya biyo baya ne bayan abayoyi da suka ɓata har guda biyar, inda take bayanin su game da abubuwan da yake faruwa. Amma kuma ita yanzu yarinyar tata cike da nadama da kuma jimamin abin da ya faru, ta fito ta yi bidiyo domin ita Rahama ta gyara kuskurenta, sannan su ci gaba da aikinsu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ko kuma ta yarda ba su mata satan ba. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe. Za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Don abaya guda biyar. Anty Rahama, kin sa abaya biyar bai bata ba. Abaya an siya, an sa kuɗi a account ɗinki. Mistake ɗaya da muka yi, ba mai recording ba. Kuma kika tambaye muka ce mun yi kuskure, ba mai recording ba. Kuma kin ga kuɗin abaya. Kuma bayan ma haka, abin da ya fi mun zafi da yasa nake miki wannan bidiyo, ke kin san watan ki 2 baki biya ni salary ba. Watan ki 2, kuma akwai kuɗi na a gurin ki. Wani na cewa ki bar mu da Allah, wani na ce kaza. Ke Rahama, ke ne za a cuce ki, ki yi shiru da bakin ki, bakin bayan kin san ƙofar gidanmu. Ke da naira ɗayan kina bin mutum sai duniya kowa ya sani. Ke da baki gaji asara ba kika gaya. To ni abin da ya ma yasa nake miki wannan bidiyo, don Allah kin yi blocking ina, to ki taimaka ki tura min salary na, ko taya ni roƙon ta tura min salary na. Wannan kuɗin da kika karɓa aro kika riƙe kamar na tsoho, to ki taimaka wannan kuɗin ma ki haɗa ki tura min. Saboda in kina ga ke celebrity a nan duniya, a ranar gobe kiyama ke ba celebrity ba ne. In kina ganin ba za ki mutu ba, kin zo duniya ki tabbata ne. Mu mun san za mu mutu, Allah kuma zai tambaye mu. Ba mu ci hakkin ki ba, mu mun bar ki da Allah. Yanda kika kunyata kanki, ba mun kika kunyata ba a wannan duniya, haka Allah zai kunyata ki ranar gobe alkiyama. Ni dai Naja'atu ban ci kuɗin ki ba, ke kin sani. To wannan bidiyon da ke wani mai miki comment a ƙasan bidiyo ki deleting, kin san baki da gaskiya ne. Me yasa baki zo gidan mu ta kama mu ba? Daga shagon mu zuwa gidan nan ake kin san 200 ne. Me yasa baki zo ba? Kawai ku taimaka ku mun tagging Rahama Sa'idu. Kuma insha Allah idan har baki biya ni salary na ba, inda kike gadaran kina social media, kina da followers, aka komin yaya ko bidiyo baya tafiya, sai na yi bidiyo fiye da 10 ina miki forwarding ko kuma ina tagging ɗinki, sai kin fito kin yi magana kin bani haƙƙi ɗina. Na ga na tambaya what happened ya. Maybe baka san me ke faruwa ba. Ba ka bin Rahama Sa'idu ko in ce Rahama Collection. Rahama Sa'idu ne. Mu ne, like ni ina daga cikin wa'innan yaran da Rahama ta yi posting wai sun saci mata, oh, sun damfare ta. A halin ba haka ba ne abun yake. Ta zo ta posting ɗinmu a social media, family mu kowa ya gani, ana nan ana mana forwarding, mun mata kaza, mata kaza. Rahama ta ɓata mana suna, ko kuma ce ta ɓata ma kanta suna, saboda duk wanda ya zalunci wani a nan duniya, ranar gobe kiyama Allah zai bi mai kadinsa. Kafin Allah ya bi mana kadin mu, mu za mu fito mu yi magana. Kuma ce ni na fito na yi magana, na ce ni ban zalunce ki ba, ke kika zalunce ni. Rahama, kin yi post ɗin mu a TikTok, Instagram, Facebook, Snapchat. Iyayenmu sun gani, bai musu daɗi ba. Kuma a halin abun da kika yi kin san kuskure ne, ko a musulunce ko a zamanance, abu ne wanda kika yi ba ma daidai ba ne. Kuma ke kin san magana abayan da aka yi ba yau ba ne, magana abayan nan ya juma, kuma abayan nan ba ɓatawa aka yi ba, an siye shi, mu ba mu yi recording ɗin shi ba. Saboda wannan lokacin da ba mu yi recording ba, kina zama a shago, muna zama a shago, kuma kin ga kuɗin abayan nan daidai. Me yasa ki kama mu akan laifin recording da ba mu yi ba? Kuma bayan ma haka, idan ma kin ce kuɗin abayan ki ya ɓata, ni da kike zancen ma mun zalunce ki, ni fa ina bin ki kuɗin wata 2 baki biya ni salary na ba, Anty Rahama.
Wata 2 baki biya ni ba. Kuma bayan wannan akwai canjin kuɗi na da yake gurinki. Idan ma haka ne, sai ki yi lissafi, ki cire iya kuɗinki ko kuma ki cire kuɗin da ni nawa yake gurinki in kina tunanin an cuce ki. Kuma ma mun da muka cuce ki nan, ba kin san gidanmu ba. Ba kin san gidanmu ba. Ki dan ki ɓata mana suna ko dan mun ce za mu bar aiki da ke. Anty Rahama, mun gaya miki already, salary da ke bamu ya mana kaɗan. Wanda kike bamu ya mana kaɗan, kuma ba ma son wannan rage-ragen da kike mana a wata idan ya zo. Ba za ki iya biyan mu ba, mun ce za mu bar aiki, mun yi laifi sai kin ɓata mana suna? Kuma da ke magana wai kar wani ya transaction ɗin kuɗi a account ɗinmu, an taɓa mana transaction ɗin kuɗi account ɗinmu na kayanki? Muna da business ɗinmu dukkanmu da muke zuwa shagonki. Ni kin san ina sai da turare, su kayan da ke sayarwa the same thing, kin san ina sai da su. Kina ganin story na, kina kallon status ɗina duka, kin san before ma in zo gurinki ina business na, kuma in zo shagonki da business na nake ɗaukowa a jakan baya nake zuwa da shi shagonki. Me yasa sai kin ɓata mana suna? To ni ba ma wannan ba ne, naga kin je kin ciccire wa'innan bidiyoyin, kin bar iya rubutu, kin bar sunayen mu. Ba shi da amfani saboda already wanda dai gani ya riga ya gani. Kawai damuwa na ƙwaya ɗaya, ki biya ni salary na. In kika biya ni salary na, magana ya wuce. Wannan abu da kika yi, mun barki da Allah, ranar gobe Allah zai mana hisabi da mu da ke. Kin ga mutuwa yanda yake ci ko? Duk wanda ya mutu da hakkin mutu, ko da ƙwayan zarra ne, wallahi ba zai kwanta kan kabarin shi ba. Me yasa za mu ci miki? Maybe kin yi karatun addini, amma karatun addinin ki bai taimake ki da komai ba. Na zamani ma bai taimake ki da komai ba. Saboda inda karatun addini ya taimake ki, da ba za ki yi wannan rashin hankalin da kika yi ba a social media. Mu ƙannonin ki ne, mun zauna da ke tsakani da Allah, kina gaya da bakin ki, kin san ba za mu zalunce ki. Me yasa kawai gari ya waye kin kira kin ce in zo aiki, na ce ba zan zo ba, kawai za ki mana wannan abu? Mun dai bar ki da Allah. Ni dai maganar salary na, ko yaushe ko me zaki, sai kin biya ni shi. Amma wai dan maganan in koma aiki gurin ki ne, kuma ma kin ɓata kanki, saboda ba wanda ya tura ɗan sayi wannan aiki a shagon ki, saboda duk wanda ya ga kin yi posting ɗin wani da wannan abu zai ji tsoro sai tura nashi wannan shagon. Kin sani ko? Shi yasa kika nemi ma'aikata kusan so nawa baki samu ba. Iya ni da ke muke zama a gun mu cinye kanmu mu biyu a shagon nan ko? Kin san dalili ai. Muna samun ma'aikata kusan 10 a sati, amma ba wanda ke tsaya, duka guduwa suke saboda mugun hali irin naki, saboda sun san ki azzaluma ne, macuciya.
Da fatan kun ji irin zatuttuka da kuma batutuwa da ita yarinyar Rahama Sadau ɗin take yi, inda take jimami da kuma jin haushin ɓata musu suna da aka yi bayan koransu ma da ta yi, sai da ta wallafa a shafinta na sada zumunta inda ta yi niyya wato don ta ɓata musu suna. Amma menene ra'ayinku a game da wannan bidiyo da ita ma yarinyar ta yi? Shin ta biyo daidai hanyar da ita ma wacce ta bi ko kuma yaya? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.